Sunna, biɗa, biɗa, biɗa. Wa ke kare ahli sunna malamai a Najeriya? Wa ya ishe mu? Wane ne wakilinmu? Wa muka dogara da shi?
Ina hukuncin shege da ya limanci? Wato da yake Hausa muke, muna tafiya tare da al'ada ta Hausawa ne. Idan Hausawa suka ce shege, suna nufin wanda ba shi da uba na halal. In ba haka ba, asali a Musulunci shege shine wanda ya cikin, shegiya ita ce wadda aka yi wa cikin. Amma shi wanda aka haifa ba shege ba ne asali. Ko an fahimta? To amma da yake Bahaushe haka Hausar shi da al'adar shi ta hukunta na tamasha ma a takali ta mu bi tare da al'adunsu. Amma dai asali ya zo cikin hadisin Abu Dawuda, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa waladu zina sharru thalatha, uwar da uban sharri ne. To in ya bi halinsu, shi ma ya zama sharri. Amma in bai bi halinsu ba fa, shikenan, wala taziru waziratun wizra ukhra, wani baya ɗaukar laifin wani. Amma dai tattare da haka, bari ku ji abin da malamai suka ce. Faqala Malikun, Imamu Malik, Imamu darul hijra, cewa ye akrahu an yakuna imaman ratiban, ina kyamar a naɗa ɗan zina ya zama liman dindindin. Amma dan kawai sallah ta zo a ce na wuce kai mana sallah azhar, wannan babu laifi. Amma a ce an naɗa shi shine limamin Juma'a ko Idi ko salawatul khams, Imam Malik ya ce yana kyama. Wa kariha dhalika Umar ibn Abdul Aziz, wa kana Ata ibn Abi Rabah yaqulu lahu an ya umma idza kana mardiya. Imam Umar ibn Abdul Aziz shi ma yana kyamar a naɗa ɗan zina liman. Amma Imam Ata ibn Abi Rabah ya ce in dai jama'a sun yarje mai, ba wai shine ya shishigi ba, to sallah ta yi kuma ba wani laifi. Wa huwa qaulul Hasan al-Basri, al-Imam al-Hasan al-Basri wa Zuhri wa Nakhai wa Sufyan al-Thawri wal Auza'i wa Ahmad wa Ishaq. Duk waɗannan malaman fiqh su ma haka suka ce, in dai yana limanci ne da yadda, to wannan ta yi. Wa tujzi salatu khalfahu inda ashabir ra'ayi. Almajiran Imamu Abu Hanifa suka ce in an yi sallah a bayan ɗan zina ta yi. Amma sai suka ce wa ghairuhu ahabbu ilaihi, amma a naɗa wani shi yafi, amma in an yi a bayan shi ta yi. Wa qala Shafi'i, al-Imam Shafi'i ya ce akrahu an yunsaba imaman ratiban man la yu'rafu abuhu, wanda duk ba a san uban shi ba, to ina kyamar a naɗa shi liman na dindindin. Amma wa man salla khalfahu ajza'ahu, wanda ya bi shi sallah duk da haka ta yi. Wa qala Isa ibn Dinar, al-Imam Isa dan Dinar cewa ye la aqulu bi qawli Malikin fi imamati waladi zina, ni fa ba zan ba da fatawa irin fatawar Imamu Malik ba cewa ba za a bi dan zina sallah ba. Sai ya ce to domin me? Sai ce walaisa alaihi min zambi abuwaihi shay'un, yo ai zunubin zina na iyayen shi bai da komai. Wa nahawuhu qala Ibn Abdul Hakam. Ibn Abdul Hakam shi ma haka ya faɗi. Dukkan su waɗannan Malikiya ne, amma kun ji sun ce ba za su karɓi fatawar Imam Malik ba idza kana fi nafsihi ahlan lil imama, in dai shi da kanshi ya cancanta limanci, suka ce ya halatta. Qala Ibn al-Munzir, al-Imam Abubakar Ibn al-Munzir ya ce ya ummu, ni ma na yadda cewa ɗan zina zai iya yin limanci, lidukhulihi fi jumlati qawli Rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam, saboda shigar shi cikin jumillar magana Annabi da ya ce ya ummul qauma aqra'uhum, wanda ya fi iya karatu shi zai wa mutane limanci. Wa qala Abu Umar Ibn Abdul Barr ya ce laysa fi shay'in min al athar al warida fi shart al imama ma yadullu ala mura'ati nasabin. Yace dukkan hadisai da suka zo game da sharaɗin limanci, ba inda aka sharɗanta cewa sai an san wane ɗan wane ne. Wa inna ma fi dalala ala al-fiqh wal qira'a was salahi fi din. Abinda nasoshi suka tabbatar shine matuƙar ya iya karatu, matuƙar ya san ilimi, matuƙar shi mutumin kirki ne, za a iya bin shi sallah. Wannan magana, jama'a, ita ce gaskiya.